Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa Najeriya har yanzu bata kai matsayin da ya dace da ita ba tun bayan samun yancin kai. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa bayan shekaru 65 da samun yancin kai, har yanzu Najeriya bata kai matakin ci gaba da ake buƙata ba. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ranar Litinin yayin wani taron jawabi na musamman kafin bikin yancin kai da aka gudanar a ɗakin taro na Coronation Hall na gidan gwamnatin jihar Kano. Daily Nigerian ta wallafa cewa gwamnan ya bayyana hakan ne a cikin jawabin da shugaban ma'aikatansa Dr. Salim Wali ya karanto a madadinsa. Leadership ta rawaito cewa gwamnan ya bayyana cewa duk da har yanzu Najeriya bata kai ga ci gaba ba, wannan baya nufi a yanke ƙauna da ci gaban ƙasar nan. Ya ce shekaru 65 da samun yancin kai, amma har yanzu akwai doguwar tafiya kafin mu kai inda muke fata, amma wannan ba dalili ba ne na yanke ƙauna. Ya yi nuni da buƙatar mu tashi tsaye. Haɗin kai baya nufin mu zama ɗaya ba ne, sai dai rayu a cikin lumana duk da bambancin mu tare da aiki don makoma ɗaya. Abba Kabir Yusuf ya shawarci jama'a kan su tallafawa jagorori wajen shirye-shiryen tsaro da bunkata matasa. Gwamnan Yusuf ya bayyana cewa bikin cika shekaru 65 ya kamata ya zama lokaci na tunani da tantance rawar da kowa zai iya takawa wajen samar da haɗin kai, zaman lafiya da ci gaban ƙasa. A jawabin da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Ibrahim Abdullahi Waya ya gabatar a yayin taron, ya bayyana cewa gwamnati na ƙoƙarin inganta rayuwar matasa da tsaro. Ya ce shirin Safe Corridor Initiative ya bayar da dama na shawo kan matsalar 'yan daba da masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.